Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da tambayar da ka yi mini akan cewa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ganawar sirri da zababben shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Chief Bola Ahmed Tinubu, a ƙasar Faransa, a birnin Paris na ƙasar Faransa. So kafin mu na ba da amsa, ina da kyau mutane mu kalli ko mu waiwayen baya akan abin da ya faru a zaɓen 2023, musamman ita akan jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar NNPP ta samu matsaloli da yawa wanda ya kasance wanda ya janyo ta tsaya a halin da take ciki a halin yanzu. Misali, a farko akwai matsala ta rikicin shugabanci da aka fuskanta, musamman a waɗansu jihohi na Najeriya na ita kanta jam'iyyar. Sannan abu na biyu, akwai matsala da aka samu na waɗansu shugabannin jam'iyyar da waɗansu membobin jam'iyyar da 'yan takarkaru sun ci amanar jam'iyyar, sun haɗe kai da jam'iyya mai mulki ko ta jam'iyya wadda suka yi sabotajin ɗin ita kanta jam'iyyar. Sannan abu na uku, akwai problem shi kansa na logo ɗin da aka zo aka yi, ya yi dishi-dishi, INEC ta buga logon ya dishi-dishi, kuma sannan babu sunan NNPP a ciki. Sannan matsala ta huɗu kuma akwai magana na matsalar kuɗi, musamman kuɗi ya play role, ma'ana kuɗi ya taka muhimmiyar rawa wajen zaɓe na 2023, kamar yadda za ku ga ana ta raba taliya, shaddoji, shinkafa da sauran kayayyaki da daloli ma da aka dinga rarraba a wajen zaɓe. Ita kuma jam'iyyar NNPP ba ta da kuɗin da za ta yi wannan. Sannan matsala ta biyar, akwai problem da aka samu na raunin 'yan takarkaru. Waɗansu 'yan takarkarin da suka zo ba su da ƙwarin da za su yi takara, amma suka dage cewa sai sun yi takara, wanda shi kansa wannan idan babu ɗan takara mai ƙwari a guri, to jam'iyya ba za ta iya taka muhimmiyar rawar da ake buƙata ba har ta samu nasara ta ci zaɓe. So waɗannan suna daga cikin manya-manyan matsaloli da suka assasa cewa jam'iyyar NNPP ba ta yi tasirin da ake tunani za ta yi ba a zaɓen da ya gabata. Amma duk da haka mu muna kallon wannan a matsayin nasara, saboda idan aka yi la'akari da cewa ita kanta jam'iyyar yaushe aka ɗauko ta aka rene ta har ta yi girman da yanzu gashi cikin ikon Allah ta kafa gwamna guda ɗaya, tana da 'yan majalisun tarayya guda 19, sannan kuma ga sanatoci guda biyu, ga 'yan majalisun jihohi aƙalla ba a ƙasar ba an samu kusan guda 30, sannan ga ciyaman na local government guda ɗaya a jihar Niger. So idan muka kalli tsayin lokacin da aka ɗauko jam'iyya aka rene ta da kuma nasarar da ta samu, za mu iya kallon duk wannan abun a matsayin nasara. So idan muka kalli wannan, za mu ce wannan tabbas jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ta samu nasara. Ok, shi Sanata Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa, jagora kuma shugaba mai kishin talakawa, dole duba da abin da ya faru a 2023 kamar yadda na yi bayani na jam'iyyar NNPP a halin yanzu, dole zai zauna shi kansa ya nazari, ya kalli menene makomar al'ummarsa, makomar al'ummar Najeriya a siyasance wanda suke mara masa baya ko suke goyon bayansa a 2027 da 2031. So akwai hasashe da masana suka dinga yi ko kuma suke ta yi kamar guda uku zuwa huɗu haka. Hasashe na farko shine Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya komawa jam'iyyar PDP daga jam'iyyar NNPP, tunda a halin yanzu yana da gwamna a hannunsa. Sannan akwai wani faction da ake ganin su kansu a cikin jam'iyyar ba a kyautata musu ba, musamman ɓangaren su Wike da gwamnonin nasa guda biyar, akan cewa za su haɗa kai su yi producing ɗan takara a tsakaninsu, wanda kuma ana hasashen cewa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. So a lokacin a baya da ya nema ba shi da gwamna, tunda gwamna yana taka muhimmiyar rawa wajen samun tiket ko nasarar tiket a jam'iyya. So ana ganin cewa yanzu Kwankwaso yana da ɗan takara, yana da gwamnansa a hannunsa, in ya koma jam'iyyar PDP ma zai iya ɗaukar tiket ɗin. So akwai hasashe na farko kenan da ake. Hasashe na biyu kuma ana ganin cewa jam'iyyar Sanata Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso zai iya koma jam'iyyar APC, ya koma jam'iyyar APC ya mara wa Bola Tinubu baya, wanda Bola Tinubu a 2027 zai iya bashi mataimakin shugaban ƙasa. Daga mataimakin shugaban ƙasa 2031 kuma a bawa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan shi kansa ana ta hasashe, don waɗansu na ta hasashen cewa wannan abun ka iya faruwa. Sannan abu na gaba kuma shine akwai hasashen da ake cewa akwai yiwuwar za a sake kafa wata sabuwar maja, sabuwar jam'iyya, wanda za a samu faction daga jam'iyyar APC, za a samu faction daga jam'iyyar PDP, waɗancan dai mutanen da suka ja Tunga da wanda suka ba su mara wa jam'iyyar PDP ba kuma suna cikinta, sannan da 'yan takarar Labour Party da kuma NNPP, za a haɗa kafa sabuwar jam'iyya wacce ta kuma za ta zo ta yaƙi a kafa mulki a Najeriya. Sannan a sashe na huɗu kuma shine maganar da mutane suke cewa akwai mutanen da za su baro jam'iyyar PDP, za su baro jam'iyyar APC, sannan da jam'iyyar Labour Party da ragowar ƙananan jam'iyyu su da jam'iyyar NNPP, wanda za ta ƙara ƙarfi kafin 2027 a zo a yi yaƙi, a zo a yi takar yaƙin neman zaɓe da dukkanin shirye-shirye, a zo a kafa shugabanci a Najeriya. Waɗannan su ne manya-manyan hasashe da ake yi a halin yanzu. So ni a ra'ayina, abin da nake kallo, dukkanin waɗannan hanyoyi ne masu yiwuwa, amma za mu kalla cewa akwai hanya da tafi wata tsayi, akwai kuma wacce gajeriya hanya ce. So wannan meeting ɗin da aka ce an yi a Paris, ko aka ce suna can suna yi a Paris na Faransa tsakaninsa da Bola Tinubu, ba zai zo da mamaki ba. Dalili ko shine mu kalli shi kansa gudunmuwar da ya bayar wajen kafa gwamnatin Muhammadu Buhari, amma daga baya gwamnatin Muhammadu Buhari bata zo ta yi amfani da su ba. Amma idan muka kalli gwamnatin, za mu ga cewa gwamnatin faɗuwa ta yi, failing ta yi. So duk wani shugaba da yake son ci gaban Najeriya, yake son ya yi aiki da gaske, to yana buƙatar gudunmawar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So kamar yadda na kalla ni a ra'ayina, a matsayina na wanda yake ɗalibin kimiyyar siyasa, kamar Bola Tinubu ina da nufin ya yi wani abin da ya kamata ne a Najeriya. Tunda idan ka kalli akwai waɗansu key positions, mukamai na gwamnatin tarayya da aka ce shi Bola Tinubu ya ce a kawo masa mutanen da suka cancanta, ba ruwansa da sun ba shi gudunmuwa ko ba su ba shi gudunmuwa ba, yana buƙatar wanda ya cancanta, wanda ya ƙware a wannan fannin, ya zo ya ba shi gudunmuwa. So ina ga irin wannan dalilin ne isa shi kansa mai girma Bola Tinubu ya ga gogewa da cancantar madugu Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya kirawo shi domin yana ganin ya ba shi gudunmawa domin a samu nasara a wannan gwamnatin tasa. So ina ganin wannan ba zai zama laifi ba, ina ganin wannan ba laifi ba ne idan dai Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso aka nemi gudunmawarsa. Ina ganin cewa ya kamata ya ba da shawarwari da kuma gudunmawar da ya kamata domin a samu ci gaba a Najeriya, domin shi burinsa dama ci gaban Najeriya. Duk abin fafutukar da yake ba don kansa, don kuma ci gaban Najeriya yake. Assalamu alaikum.